A makon da ya gabata dai ne gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya sanar da sanya dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi na wannan jiha. Wannan dai a cewar gwamnan wani ɓangare ne na cika alƙawulan da yi wa al'ummar wannan jiha a lokacin yaƙin neman zaɓe da farfaɗo da ɓangaren ilimin jihar nan da ke gab da durƙushewa. Domin tabbatar da ganin hakan a aikace, gwamnatin jihar Zamfara dai ta ba da kwangilar yin gyare-gyare da ma samar da wasu gine-gine sabbi a makarantun firamare da ke yankunan ƙananan hukumi 14 na jihar nan akan kuɗi sama da naira miliyan 4,300,300. Gwamna Dauda Lawal shi dai ya hannunta takardun tabbatar da bada wannan kwangila ga wasu 'yan kwangila 'yan gida da gwamnatin ta zaɓo don aiwatar da waɗannan ayyuka a kimanin makarantu 207 da ke faɗin wannan jiha. Ya ce wannan aiki, wanda kashi na farko ne, za a aiwatar da shi haɗin gwiwa da hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jiha, ya kuma ƙunshi gina makarantar tsangaya ɗaya a dukkanin yankunan ɗan majalisar dattawa uku da ke faɗin jihar nan.
Ba wai gehen ilimin boko ne kaɗai muke wannan. A yanzu haka akwai tsangaya wanda mun ɗauki ɗaya a Ƙauran Namoda, mun ɗauki ɗaya a garin Gusau, mun ɗauki ɗaya a garin Gumi, wanda su ma za mu yi masu sababbin gine-gine, za mu gyara azuzuwan su suka lalace, za mu kuma sa masu kujeru irin na zamani, insha Allah.
Gwamnan ya kuma ce gwamnatinsa za ta baiwa sha'anin ba da horo da sake horas da malamai kulawar gaske, ƙari ga samar da kayan aiki da matallafan koyarwa don inganta ingancin ilimi a jihar nan. Ya buƙaci 'yan kwangilar su kasance masu kishi ta hanyar aiwatar da waɗannan ayyuka daidai da yarjejeniyar kwangila. Kwamishinan ilimi, kimiyya da fasaha na jihar Zamfara, Malam Yahaya Madawaki, da shugaban zartarwar hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jiha, Farfesa Nasiru Anka, su haƙiƙance cewar faɗi tashin da gwamnatin jiha ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ke yi na bunƙasa ɓangaren ilimin jihar nan, nan gaba kaɗan za a so maganin tasirinsa a kowane ɓangare.
Wannan farawa ne kamar yadda ya riga ya ambata, insha Allahu watanni kaɗan masu zawa insha Allahu za a ci gaba, kuma za a zaƙulo wasu indigenous contractors, 'yan kwangila na wannan jiha, domin a ƙara ba su su ma su je su yi ayyuka in Allah ya.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da waɗannan ayyuka na kwangila dai sun zanta da manema labaran NTA.
Insha Allah mai gwamna da ya muna haka, za mu yi wannan aiki da ya kamata mai inganci.
Wanga aiki da gwamna ya bamu, Ubangiji ka taimake mu mu yi shi lahiya mu kare lahiya. Allah ka raba mu da cin haƙƙin jama'a.
Ana dai sa ran ba da kashi na biyu na waɗannan ayyukan gyare-gyaren makarantu nan gaba kaɗan. Jamilu Ibrahim Gusau.